Thunder Blowers Online TV.
Kuma rabi, wa'anne matakai kake ganin shi ɗan takarar gwamna Dr. Dauda Lawal ya kamata ya ɗauka, la'akari da cewa al'umma fa sun riga sun raja da nuna masa ƙauna?
E to, dama wannan bawan Allah ba sai an je bai ma buƙatar, wato dan dai al'umma tana ta Zamfara ta zama abin da ta zama, amma bai buƙatar ma ya kamfen. Mu ga ka'ida, ni a matsayina ɗan gwagwarmaya irin Dr. Dauda, wallahi ta yaya ya kamata ya mu taru mu matasan jihar Zamfara mu je mu faɗi muna masa kuka, muna roƙon su, zo ka cece mu, zo ka nemi wannan shugabanci, mu mara maka baya domin a barantar da al'ummar jihar Zamfara. Dalili na anan shine, on record dama na ce duk lokacin da Allah ya ban dama na zo wannan gidan TV mai albarka cewa zan yi putting challenge ga duk wanda a jihar Zamfara cewa a kawo man mutum guda, ko ya fito daga Zamfara North inda na fito, ko ya fito daga Zamfara Central, ko kuma Zamfara West, ya a kawo shi guda, ni na alkawalin zan bada naira miliyan 1. Wallahi within 5 minutes zan bada naira miliyan 1 idan aka kawo man mutum guda wanda ya abin da Dauda Lawal ya yi ba tare da cewa an Ga jingina ga gwamnati ba.
Ya jingina ga gwamnati ba.
On record, a kawo shi, wallahi minti 5 ya zan bashi naira miliyan 1. Dalili na anan shine bawan Allah nan bai jingina ga gwamnati ba. Ya zo jami'ar da muke da ita ta gwamnatin tarayya, ya yi 3 km road lahiyayye mai kyau, ko ba haka ba?
Ya yi bus stop.
Ya yi bus stop, ya yi culvert,
Ya yi drainage.
Ya yi drainage cikin makaranta. Ya zo still School of Nursing da muke da ita, ya gina masu hall, kowa ya sani, na wajen miliyan 120 da wani abu. Kin ji wannan? Ya je Health Technology Tsafe, su ma yan masu aiki. Kina jin wannan? Ya zo ya ba da tallafi ga asibiti wadda kowa ya sani, ba a daɗe ba ya sai mashin Na 2 biliyan naira.
Na 2 billion.
Kina jin wannan? Ya zo recently, ba a daɗe ba, ya ɗauki ɗalibi 120 ya kai su Kwatano domin su samu digiri. An biya kuɗi har su ƙari.
A gidan.
Kina jin wannan? Kina jin wannan tsari? Sannan banda waɗanda ban lissafo ba fa, kuma yana biya ma ɗalibai da yawa birjit, yana biya musu kuɗin karatu cikin sirri ba ma tare da an yayata ba. Tallafi na ciyarwa ga al'umma yana yi ba adadi, ga yanan ba shi kai ne kice faɗa maki iya waɗanda ya yi bai iya faɗi. Ya kawo zakka, harka addini, masallatai, makarantu ne na islamiyya waje da cikin jiha. Kin gane? Yayi ba adadi. To wannan mutum a nan kaɗan ne fa na faɗa abubuwan da ya fa, wanda daban da zo da record ɗin abubuwan da ya ba Ban da dossier.
Baka da dossier.
To wannan mutum ba wai gwamna ba, ai mu fatan mu ma ya zama shugaban ƙasa. Idan za a samu ba kuɗin gwamnati ba fa, a kawo man wanda suka ɗauki kuɗin gwamnatin ko kuma suka riƙa mukamin bancin ma sun bar gwamnatin, a kawo wanda ya rabin abin da ya yi, babu shi. To mu me ya kamata al'umma mu yi? Mu ba mu da tunani ne ko ba mu da hankali? Ba mu duba cewa duk mutumin da zai iya yi muna wannan ba tare da kuɗin mu bane, kuɗin shi ne, shi ya san da ya samu kuɗin shi ya yi muna wannan, don girma Allah idan muka ba shi dama ya zama gwamnan mu, me zai faru?
Thunder Blowers Online TV.
Thunder